بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan sallama, yau karatunmu insha Allah zai tashi a aya ta 11 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Nur. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم. لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم.
Yi gaba, yi gaba.
إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا.
Na'am.
وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم.
Ya kare.
ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك سبحانك هذا بهتان عظيم. يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين. ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم.
Na'am.
إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Na'am.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم.
Allahu akbar. Waɗannan ayoyi da malam ya karanta guda 10 daidai, Ubangiji ta'ala ya saukar da su ne fi sha'ana Aisha ummul mu'minin radiyallahu anha, a sha'anin Aisha uwar mu'minai, Allah ta'ala ya kara mata yarda. Hina ramaha ahlul ifki, a lokacin da ma'abota ifk, masu ƙirƙirar magana ƙarya su yaɗa, Suka jefe ta, suka yi mata sharri, suka yi mata ƙage, wanda sun fito ne daga cikin munafukan cikin musulmi. Suka faɗa mata abin da suka faɗa mata na ƙarya domin su samu wata kafa ta su ɓata gidan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. To abin daɗin, abin farin cikin shine Allah ta'ala shi da kansa sai ya kishin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane? Sai Allah ta'ala ya sauko da waɗannan ayoyin, ya kuɓutar da ita, ya wanke ta tas da sabulin da ya fi kowanne ƙanshi. An gane ko? Allah ta'ala ya ce, innal ladhina ja'u bil ifki, lalle waɗannan mutane waɗanda suka zo da magana ƙirƙirarriya, usbatun minkum, wasu jama'u ne daga cikinku. An gane? Yani wani gurub ne na mutane. Malamai suka ce in aka ce al'usbatu, mutane ne daga huɗu abin da ya sama, ko daga uku abin da ya sama. An gane? Allah ta'ala sai ya faɗa ya ce, la tahsabuhu sharran lakum, ku mutanen gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko mutanen gidan Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, kada ku yi tsammanin wannan ƙage da aka yi muku sharri ne gare ku. Kar ku yi tsammanin ya tauye wata daraja daga cikin darajojinku. Allah ya ce, bal huwa khairul lakum, kai alkhairi ne ma abin gare ku. Domin Aisha ta ce, ai ni ban yi tsammanin Allah zai sauko da ayoyi ba yana zance na. An gane? Na yi tsammanin ban kai wannan matsayin ba, amma sai ga Ubangiji ya sauko da ayoyi har guda 10 duka akan sha'anina. Yanzu wannan ai ƙara matsayi ne ta samu, ƙarin daraja ne ta samu. Da haka Ubangiji ta ala ce, bal huwa khairul lakum, kai alkhairi ne ma gare ku. Dan mutum yayi maka ƙarya, yayi maka ƙage, daga ƙarshe sai ya bayyana cewa ƙage ya maka, ai shi ne ya tawaya ba kai ba, bal kai albarka ma Allah ya ƙara maka. Ina fata an fahimta. Sai Allah ta'ala ya ce, li kulli imri'in minhum, kowane mutum daga cikinsu, maktasaba min al-ismi, zai haɗu da abin da ya tsoruruta na laifi. An gani? Wallazi tawalla kibrahu, wanda ya jibinci ƙirƙirar maganar da farkon fari ya yaɗa ta. An gani? Allah ta'ala ya ce, lahu azabun alimun, lahu azabun azimun, azaba mai girma ta tabbata a gare shi. To akan wannan ƙadiyar ta Aisha, Allah ta'ala ya ƙara mata yarda, hadisai da dama sun zo wanda sashin su yana ƙarfafa sashi, wanda suke faɗin akan yanda waƙi a tafaru. Daga ciki akwai wanda Imamu Ahmad ya rawaito, Allah ta'ala ya ƙara masa yarda, daga Alƙama, daga Ubaidillah, daga kuma Utbah bin Mas'ud, daga Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, yani daga matar ma'aikin Allah wacce abin ya faru a kanta. An gani? Ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai yi tafiya, ɗabi'arsa, al'adarsa shine ba zai zaɓi wancan ba a cikin matansa ya ce wancan ta ki raka na za mu yi tafiya. Bal inna ma abin da yake yi a ƙara'a baina nisa'i, idan zai tafiya manzo Allah yana yin ƙur'ani tsakanin matansa. An gani? Ba cewa yake ko dai wacce ake ɗakinta da ita za a, ko kuma wacce aka ga dama kawai ake zaɓa ba, kamar yadda mawadatan yanzu suke yi kawai, wacce ce a cikin matan ta iya turanci ta waye, kawai da ita za a yi tafiya. A'a, manzala ba ka yake ba. A tsakankanin matan yana yin ƙura'a, shine abin da ake kira tosin ko, shine ya rubuta asafar a wata takarda, sai a lulluɓe, sai a lulluɓe sauran takardun kuma babu komai a ciki. Sai a zo a haɗa tsakanin matan, sai a ce, sai a cakuɗa takardun, sai a ce kowace ta ɗauka. Kun gane?
Wacce ta ɗauki asafaru, to da ita za ta. An gane? Waɗanda kuma ba su ɗauka ba su zauna a gida. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa sauran matansa a wannan tafiya wacce aka je wani yaƙi da ake kira Gazwatu Bani Mustalik. A wannan tafiya sai Aisha rabanta ya fito, ta ɗauki wannan tosin da aka yi. Ina fata an gane. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi ya yi tafiyan nan da ita, aka je da ita gurin yaƙi, aka yi duk abin da aka yi, aka kammala. Yanzu ita ce abokiyar tafiyar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan yaƙi. Yayin da aka kammala yaƙi, ake ƙoƙarin dawowa, ita kuma sai wata 'yan buƙata ta kama ta, sai ta ɗan fita gefen mutane. Garin biyan wannan buƙata ta sai ta jefar da wani ɗan ƙulli na takan nan. Ka san mata ba sa rabo da wani ɗan ko wata 'yar jaka ko wani ɗan abu ɗan ƙulli haka. Don haka a ƙoƙarin ta lalumo wannan ƙulli nata, shikenan sai karabka suka taso, aka baro ta ba sani ba. Saboda ta ce wannan tafiyar an yi ta ne bayan an saukar da ayar hijabi. Saboda haka duk mataye da irin wannan abu da ake ɗora a kan raƙumi a yi wani kamar ɗan ɗaki haka, yawa irin ɗan tanti ɗin da ake ɗora a kan raƙumi, to ita tana cikin wannan ɗan tanti ɗin. Da haka yanzu da aka zo za a taho, wannan ɗan tanti a lallabe ke ta ko'ina. Aka tashi raƙuminta aka jawo aka taho, ba san ba ta ciki ba. Kun gane? Ita kuma inda ta ɗan fita ya ɗan yi nisa da jama'ar da bata ga lokacin da aka tayar da raƙuma hakan nan aka yi gaba. Kafin ta zo, al'umma sun an ja duka ababen hawa, ayari an tafi, kuma an yi nisan da ko hangensu ba ta yi. Kun gane? Da ta zo sai ta ce, to yanzu in na bi su, ban san irin nisan da suka yi ba, kuma ni a matsayina na mace ban san abin da zai same ni akan hanya ba, kuma za ta bi su ne fa a ƙasa. Saboda haka sai ta yanke shawarar abin da ya kamata ta yi, bari ta zauna a gurin, kar ta tafi ko ina. Ko an yi can gaban aka ga ba ta a cikin wannan tanti din, to za a dawo a ɗauke ta. Sai ta zauna tana jiran ikon Allah. A wannan jiran da take yi kuma sai bacci ya ɗauke ta a gurin. Kun gane? Kaga tunda bacci ya ɗauke ta, za a ƙara yin nisa, ba a san halin da ake ciki. Don haka tana nan gurin tana bacci. Daga cikin ayar manzon Allah sallallahu alaihi akwai wani bawan Allah da ake kira Safwan. Shi kuma al'adarsa, duk inda aka je yaƙi, idan ayari suka taho, to yana bari sai an yi nisa sai ya biyo baya, don ko an jefar da wani abu, kun gane, ya ɗaukar wa mai shi, ko an mance wani abu ya ɗaukar wa mai shi. Kun fahimta? Duk yaƙin da aka je, shi al'adarsa daga baya yake biyowa. Saboda haka sai ya zo inda mutane suka zauna gaba ɗaya, kawai sai ga dudun Aisha a kwanci. An fahimta? Don haka sai ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Wannan "inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" da ya faɗa da ƙarfi yasa sai Aisha ta farka. Ta ce, iya kalmar da na ji a bakinsa kenan. Ta ce, to daman kafin a saukar da hijabi ya sani, don haka ina tashi sai ya gane matan manzala ce. Amma me ya faru aka mance ta, bai sani. Bai tsaya ya ma tambaye ta ya aka kika tsaya aka baki ba, ko wannan tambaye bai mata ba. Kawai sai kwantar mata da taguwarsa, sai ta hau, shi kuma sai mata zagi ya taho da ita. Yana iya ƙoƙari ya tadda rundunar musulmi, amma fa nisan ya kai nisa. Kun gane maganar? Daga wannan "inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" bai ƙara ce mata komai ba, ta ƙara ce masa komai ba, saboda tsaba tsare amana.
Irin ta sahabban manzon Allah sallallahu shi gani yake tsaya ma ya tambaye ta ya aka yi aka baki, ta fito ta buɗe bakinta ta yi ma bayani kamar yayi wani laifi. Haka ya taho da ita yana ta ƙoƙarin ya zo ya tarar da karabkan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, su kuma sun yi nisa inda suka yi nisan ya zama to kuma tafiyar ta riga ta zama iri ɗaya, su a ƙasa ita ma su ma a ƙasa. Ina fata an fahimta. Da haka dai da ƙarshe a can gurin da aka gane yanzu Aisha ba ta kan wannan taguwa ta. To ya aka yi wannan al'amari? Ya aka yi wannan al'amari? Duka muminai a cikin wannan tawaga suna tunanin dai yadda aka yi akwai wani abu da ya faru, wanda kamar yadda jejjen nan muka yi zance, wanda duk ya zama mutumin Allah ne, to zaton da yake yi wa bayan Allah mai kyau ne. Da haka duka sahabbai sun yi ittifaki akan wani dai abu da ya faru. To amma na gaya maka, duk inda group ɗin mumine suke, kuma a ciki ne ake samun munafukai can da can. Da su fa suka fara isharat a junansu, to ya ake wannan abu har aka kai matsayin fagari ya waye. Kun gani? Ba su iso ba. Da haka munafukai sai suka fara yi wa junansu su gina wannan abin akwai wani abu, wannan abin akwai wani abu. Daga ƙarshen zance dai abinda muka karanta yanzu a nan, wallazi tawalla kibra, wanda ya jibinci ƙirƙirar ƙaryar tun daga farko ya kuma yaɗa ta a cikin mutane ta zama wata karkatacciyar magana, shine Abdullahi bin Ubay bin Salul, rasul munafiki da kenan. Shi ya fara yaɗawa mutane cewa wannan abun akwai wani abu, kuma ku bari ku gani. Kun gane? Saboda a cikin mutanen gaba ɗaya, na farko ba a ga Aisha ba, na biyu da aka bincika a cikin rundunar gaba ɗaya sai wa kuma banda ita sai Safwan. To akwai inda suka tsaya. Kun gane? Aka zo aka yaɗa wannan magana a cikin mutane. Kafin su zo, suna zuwa ya fara cewa daman na faɗa muku. Suna zuwa, daman na faɗa muku akwai inda suka tsaya, kaza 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 kaza. To shikenan, wannan magana ta je kunnen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi abin nan yi masa ciwo a zuciya, ya masa rashin daɗi. Yau iyalinsa ake tuhuma da aikata wani abu na rashin kirki, ya fito ya ce ba ta yi ba, hakan ta iya, bai kuma yadda ta yi ba. An gane? Saboda haka yayin da ta zo, manzon Allah ya sallam ya canja mata, bai ce mata Aisha kin kaza ba, bai ce mata na ji kaza ba, sai da aka yi tsawon kwanaki ta ce yana shiga gida ya yi min sallama ya fita, amma ni dai na ga irin walwalarsa da yadda yake mu'amalanta ta ya canza. An gane? Daga nan manzon Allah ya sallam har ya tambayi, ya shiga tambayar, shi kansa ya shiga shakku, domin a cikin shakkun da yake ne har ya tambayi baiwar Aisha ɗin da ake kira Barira, ya ce wai a iya sanin ki da Aisha, kin santa da wani aibu a rayuwarki gaba ɗaya da ita, kin santa da wani aibu? Ta ce wallahi ni dai a iya sani na da Aisha, in zan faɗi wani laifi nata a duniya, bai wuce yarinya ce da take da sakacin da za ta iya kwaba gari, za ta yi abinci, yarinta ta sa ta ta garin akuya ta zo ta ci. In tana da wani aibu a duniya da zan iya ba da labari, bai wuce wannan ba. Kun gane? Manzo Allah banda wannan ita a matsayin ta macen cikin gida wacce suke mu'amala ita yake tambaya, yake neman wani sirri, ba abin da ya ji sai wannan. Ya tambayi sauran matansa, wai me kuka sani akan Aisha? Suka ce ba abin da muka sani akan ta sai alkhairi. An gani? Ya zo ci gaba da shawara da manyan sahabbansa akan wannan abu da ya zo ya fasu, al'umma suke ta yama ɗiɗa a kansa. Wace irin shawara za ku bani? Manyan sahabban nan gaba ɗaya suka ce alaika bi ahlika, muna horonka da ka riƙe iyalinka.
Ba wanda a cikin manyan sahabban nan ya ce da shi ɗauki mataki a kanta. Allahumma an ce sai mutum ɗaya wanda ake kiransa Mistahu. Wannan shine ya ce ni abin da nake, shi ma kuma ba tabbatarwa yayi abin da ake faɗa ɗin ba, bal inna ma shi abin da ya gani, damuwar da manzon Allah ya yi akan harkar. Manzon Allah ya damu da yawa. Kun gani? Ba gidan ma'aikin Allah ba, ko gidan ɗan tauri ne aka ce an kawo mata kuma tana zaman aure amma ta aikata alfasha, ai baya jin saki a cikin zuciyarsa. An yaɗa ku, an yaɗa. Wannan mai tsawo shi ne ya ce da ma'aikin Allah, ni ina ganin ka damu kanka da yawa, tun da duk ga matan Ƙuraishawa na a garin nan, ka sake ta man ka ta. Shi maslahar manzon Allah yake kallo ta damuwar da yayi, amma fa ba ta yayi ya tabbatar da abin ya faru. Kun gane? Haka dai manzon Allah ya zauna cikin damuwa, Aisha ta zauna cikin damuwa. Ita matsalar da ta same ta ma an yi kusan wata guda ana maganar a gari, amma ba wanda ya tunkari ta ga mata direct. Sai da ta ga canji daga wajen manzon Allah, abu ya ƙi ƙarewa, sai take so ta tabbatar to me ake cewa ne a garin nan a kaina. Shine ta tafi gidansu ta tambaya. A gidansa a wajen yan uwanta ta jiyo. Ta zo fa ita ma ran da ta ji labarin nan kwana ta yi ba ta yi bacci ba. Haka ta ce wa aina ya lam yaktahil nauman, idan dina na a ran nan ba su sa bacci a cikinsu ba. Haka ta kwana ba ta yi bacci ba, tana ta zubar da hawaye. Amma dai ta ce a lokacin nan tunanin da nake yi, Allah zai yi wani abu akan wannan abu, Allah zai kawo ƙarshen wannan al'amarin, tunda mai bata ji ba bata gani ba. Wannan mutum da ya ɗauko ta, shi ya ɗauko ta ne a matsayin yayi aikin agaji. Kun gane? An mance mace a dawa, karabka abokan tafiyar ta sun yi ciki, yanzu shi baro ta zai yi dan ka a ce ma wani abu, ai ba zai baro ta ko ba gane ba ne. Da ya ɗauko ta kuma bai ce da ita ƙara ba, haka ya ɗauko ta kawai suke tafiya sab sab sab, suna ta ƙoƙarin su tare da wannan karabka ta musulmi, ba su iya tare da su ba saboda tazarar da nisa. Su suna tafiya ne fa, su ma suna tafiya kuma a ƙasa. An gane? A lokacin da ya kawo ta cikin musulmi, maimakon a ce ka barakallahu fika, ai matsala aka samu kaza kaza kaza, a tattauna abin kawai, su kuma munafukai sun riga sun kulla abin da suka kulla. Yana doso tawaga musulmi sai akan ga cewa ka gani ko, ya rinka gayawa abokansa, abokan raɗarsa, abokan gulmarsa. An fahimta? To wannan abu dai bayan wajen kwanaki sama da 40 ana ta faɗa faɗi. An gane? Abin da yadda baka tsammani ya je, manzo Allah hankalinsa ya tashi, ya kasa yanke hukunci guda. An gane? To amma dai abin da malamai suka ce, shi manzo Allah sallam har izuwa lokacin da Allah ta'ala ya sauko da ayoyin da suka wanke ta, bai gama yanke mata hukunci akan za ta yi wannan abu ba, bai gama yanke mata hukunci. Kun gane? Amma dai sai da ta kai matsayin da abin ya fasu ya bazu, ran da manzon Allah zai magana da Aisha akan abin, ce mata yi ƙofa Allah a buɗe take, in kin san kin yi, ya karɓi tubanki. Ta ce ban taɓa jin tayin hankali irin nan ba. Manzon Allah da kansa yana cewa in tuba in na san na yi, in kuma baki ba, in ji manzon Allah ba, in kuma baki ba, ki kwantar da hankalinki, Allah zai yi hukunci. Magana biyu, in kin san kin yi, ƙofa Allah a buɗe take, zai karɓi tubanki kuma ki tuba ɗin. In baki ba, Allah ta'ala zai saukar da hukuncin da zaki kuta. Ta ce na zauna a wannan tsawon kwanaki ina ta tunani. Ta ce tunanin da nake ma, ni ban isa Allah ya sako aya saboda ni ba, bal inna ma watakila manzo Allah zai iya mafarki, Allah ya nuna mar yanda abin yake, watakila wata waƙi'a za ta iya faruwa da za a gano bakin zaren. Ta ce abin da nake sa rai kenan.
Sai gashi Allah ta'ala ya aiko da mala'ika sukun da guda ya zo ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda kan gadon abin yake, kuma ya wanke ta, sai da ayoyi 10 a jere wanda Allah rahma ɗin ya karanta suka sauka duk akan kadiyar ita kadai. An gane? Daga cikin farkon ayoyi guda 10 da suka wanke ta ita ce wannan aya da malai fara karantawa, innal ladhina ja'u bil ifki usbatu minkum. Waɗanda suka zo da kirkirar maganar nan suka yada ta a cikin mutane, usbatun minkum, wasu jama'u ne daga cikin ku, wani group na mutane ne wanda muka faɗa muka ce daga huɗu abin da ya sama su ne usba. An gane? Ku da kuka yada labarin, ku da aka yada labarin nan a kanku, Aisha da ƴan uwanta da ƴan gidansu kenan. An gane? Allah ce kar ku yi tsammanin wannan abin sharri ne gare ku, bal huwa khairul lakum, wannan abin alkhairi ne gare ku, domin duk wanda ya maka ƙarya daga baya ya bayyana cewa ƙarya ya maka, kun gane? To kai abin alkhairi yake zama gare ka, shi kuma ya koma kansa da sharri. Likulli mri'in minhum, kowane mutum daga cikin su, maktasaba min al-ism, akwai abin da ya tsorurta, akwai abin da ya aikata na alhaki ya hau kansa. An gane? Wallazi tawalla kibrahu, wanda ya jibinci kirkirar abin matakin fari shine Abdullahi bin Ubay bin Salul. Allah ya ce lahu azabun azimun, zai azaba mai girman gaske za ta tabbata a kansa. An gane ko? To daga wannan ne ayoyin suka fara. Aka ce wannan usba din, jama'ar mutane da ake wannan da wannan Mistahu din na ɗaya kenan, da kuma Hassan bin Sabit, da kuma Hamnatu binti Jahshin, ita kuma kanwar matan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ce, yani kanwar Zainab binti Jahsh. An gani? Waɗannan mutanen suna daga cikin waɗanda suka taya ko suka dakata Abdullahi bin Ubay bin Salul suka rinka faɗin labaran. Ma'anar zance su suna daga cikin muminai, ba munafikai ba ne duka wannan dalilin ba, amma kuma muminai ne. Amma kuma ka san wani lokacin aka yada ƙarya, wanda ba makaryaci ba ma in bai sa'a ba sai suka baki a ciki. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata ma'abota hankali su nutsu a irin wannan zamanin da muke ciki kenan. Kun fahimta? Wata harka ta zo mana ta zamani da za ka buɗe waya ka ga labari a Facebook ko a WhatsApp ko wasu daga cikin wannan kafafen labaran. Da ka ga labarin, in baka yi tsaya ka bi diddigi ba, shi wani ne kawai ya shiga ɗaki ya ƙirƙiri ƙarya ya ɗora. Shi kaɗai ya ɗora ƙaryar, ƙaryar sai ta zo ta shafi mutane. In ba kai sa'a ba sai ka ji malami akan membarin Juma'a yana quoting ɗin waccan ƙaryar, kuma ƙarya ce. In ba kai taka tsantsan, wallahi akan mambarin Juma'a za ka isar da saƙon wani maƙaryaci ya bazu a cikin al'umma. Saboda wani abin za a fake da kishin addini. Kun gane? Ko a kwanan nan, ba cewa ne ƙarya bace ba, ban kuma tabbatar da ƙarya ba ne, amma dai da na ga wani abu a WhatsApp, abin ya kama zuciyata. Matakin farko sai na kira wanda ya posting ɗin abu, sai na ce, "Tsakaninka da Allah ka gani, ko kuma ka ga wanda ya gani?" Wallahi sai ya ce mun bai gani ba, kuma shi ma bai ga wanda ya gani ba, amma kawai ya gani ne a wani shafin ya ɗauko ya yi posting a wani shafin. Haka waɗannan abubuwan suke. Kuma sabata juya ta zaka yi ta gani, wanda ya kirkira abin da wani ya gani sai ya tura can, sai ya tura can, sai ya tura can, sai abin ya cika ƙasa. Amma in ka bibi labarin duka wanda suka yi posting ɗin, ba wanda yake da tabbas. Kun gani? Saboda haka waɗannan Hassan bin Sabit, Mistahu, kun gani, duka suna daga cikin manyan sahabban da suke da kyakkyawan tarihi da kyakkyawan ambato, amma sun shiga cikin abin saboda waɗannan munafukan sun ɗauki hankalinsu wajen zuzuta labarin. An gani? Haka suka samu kansu a ciki, suna yaɗa waɗannan maganganu, suna fiffikewa, suna zama 'yan gaba-gaba wajen bayyanar da labarin. An gani? Allah ta'ala ya kare mu. Da haka dai sai Ubangiji ta'ala ya ce,
لولا إذ سمعتم.
Laula in sami'tumuhu, Ina ma dai da kuka ji labarin nan. In wannan ana magana ne da suwa? Duk waɗanda suka shiga cikin ba da labarin nan na ɓaci akan Aisha. Allah ta'ala ce da dai a ce da kuka ji labarin nan. Kun gane? Zannal mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan. Abinda aka sani, muminai maza da muminai mata suna yi wa kansu zaton alkhairi. Da aka ce matar ma'aikin Allah ce ta kaza, to da dai da ka ji labarin, da sai ka auna da kanka, kai kanka, shin kai akan kanka za ka aikata wani abu? Kun gane? A lokacin da ka yanke wa kanka hukunci, kai kanka ba za ka iya aikata abu ba, to yaya za a yi kuma matan ma'aikin Allah ta aikata? Shine Allah ya ce dama da kuka ji wannan labari, to kun yi wa muminai maza da muminai mata zaton alkhairi irin wanda kuke yi wa kanku. An gane? Ku ce wa ƙalu, ku ce hadha ifkun mubin, wannan ƙarya ce aka ƙirƙira mabayyaniya. Da dai da kuka ji labarin nan kun yi hakan nan, ai da yafi. An gane? Kuma su waɗanda suka zo suka yaɗa labari a cikin gari, Allah ta'ala ce laula jahu alaihi bi arba'ati shuhada. Da gaskiya ne da sai su zo da shaida guda huɗu. Ai shaidar fasikanci, shaidar zina, jiya nan muka gama karatun, shaidu ake nema daban-daban masu ƙwari guda huɗu ko? To me yasa ba ku ga da shaidu guda huɗu ba? An gani? Fa in lam ya'tu bi shuhada, idan ba ku zo da shaidu guda huɗu ba waɗanda suke tabbatar da abin, fa ulaika inda Allahi humul kadhibuna. Tunda ba su zo da shaidu guda huɗu, to a wajen Allah ma maƙaryata ne. An gani? Waɗannan mutane a wajen Allah ma maƙaryata ne. Allah ka kiyaye. Allah ta'ala ya ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu. Kun ga da ba dan falalar Allah akan ku ba, wa rahmatuhu, da jin kan Allah. An gani? Ai yana nufin alkha'iduna fi sha'an Aisha, su waɗannan da suka kutsa cikin ba da labarin da kaiwa da kawowa wajen yada shi. Allah ce da ba dan Allah ta'ala ya ba dan falala Allah ta'ala da jin kansa ba fi duniya wal akhirati, a duniyar nan da yake yi wa bayansa, wal akhirati, da lahira, lamassakum fi ma afattum fihi azabun azim. Da azaba mai raɗaɗi, azaba mai girma ta shafe ku, fi ma afattum fi, cikin wannan abin da kuka kukkutsa kuna ta yaɗa. An gani? Na Ubangiji ta ce iz talaqawnahu bi alsinatikum, yayin da kuke jajjefa waɗannan maganganu, kuke ta karanta su wa al'umma. An gane? Bi alsinatikum, da harasanku, wa taquluna bi afwahikum, kuna faɗa da bakunanku, ma laysa lakum bihi ilmun, abin da ba ku da ilimi a kansa. Kawai kun ji a gurin wani, shine hujjar ku kawai. An gane? Allah ya ce wa tahsabuna hayyinan, ko wa tahsabuna, kuna tsammanin wannan al'amarin mai sauƙi ne, wa huwa inda Allah azim, a gurin Allah kuwa abu ne mai girman gaske. La ilaha illallah. Ba da labari akan matar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma labarin mummuna, wannan ɗan ƙaramin laifi ne, wannan ɗan ƙaramin aiki ne a gidan ma'aikin Allah, a matar ma'aikin Allah kan ga ba da labarin mummuna a kanta. Ai ko kun yi zaton ɗan ƙaramin abu ne, to shi dai a gurin Allah babban abu ne. An gani?